Usman bin Affan, Allah ta'ala ya tattaro masa wasu falaloli, Allah ta'ala ya tattaro masa wasu ɗabi'o'i da tadodi da daraja da albarka da kima da matsayi. Wannan duk falala ce ta Allah, har hakan ya cancantar da shi ya zama shine na ukun khalifofi shiryayyu na wannan al'ummar cikin falala da matsayi bayan manzon Allah. Ya ɗan uwa, ya ishe ka, ya ishe ka cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a tsakankanin sahabbai, yana ji sahabbai suna cewa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyyina Abubakar. Annabi yana ji, summa Umar, summa Usman. Sahabbai suna yawan faɗan wannan a gaban Annabi kuma yana ji. Annabi sai ya tabbatar da su, bai taɓa inkari ko sau ɗaya ba, bai taɓa cewa ku daina faɗa ba haka ba ne. Kaga wannan ya nuna maka dalili ne tabbatacce wanda Annabi ya tabbatar da shi ta hanyar shiru da ƙin yin inkari da yi. Saboda haka shine mafificin sahabbai bayan Abubakar, bayan Umar, kuma sirikin manzan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa yarsa Ruqayya, wanda ko yake ba mutum na Garba, Annabi ba zai aura masa yarsa ba. Sanda Allah ta'ala ya karɓi ranta bayan yaƙin Badar, sai ya aura masa kuma ‘yar uwarta Ummu Kulthum. Wanda ba mutumin kirki ba, in Annabi bai ji daɗin sirtakarsa ba, ba shi da kusanci da Allah, Annabi ba zai ƙara masa bayan wacce ta mutu ba. Annabi ya ce da ta uku ma bayan rasuwar Ummu Kulthum da mun ƙara maka. Shi yasa wani daga cikin salaf, daga cikin abin da ya tabbata athar nasa, yake cewa ba a samu ba wani mutum ɗaya da ya auri 'ya'yan Annabi mata ƙwaya biyu, ɗaya ta tafi aka ƙara masa wata. A tarihi ba mu san wannan ba banda Uthman radiyallahu an. Ya kasance daga wanda suka yi hijira na farko-farko a musulunci. Ya yi hijirar da aka yi shekara ta 5 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Habasha. Sau biyu ya yi hijirar Habasha tare da matarsa Ruqayya, 'yar ma'aikin Allah, bayan mushrikai sun cutar da shi. Sannan kuma ya yi hijira zuwa Madina. Saboda haka Sayyidina Usman yana da kaso mai girma mai tsoka cikin faɗin Allah ta'ala, waɗannan da suka yi hijira saboda Allah bayan an zalunce su, za mu tanadan musu a nan duniya kyakkyawan sakamako, sannan kuma ladan lahira shi ya fi na duniyar girma, da a ce sun sani. Su ne waɗanda suka yi haƙuri, suke dogaro ga mahaliccinsu, mamallakinsu mai aiwatar da rayuwarsu. To Sayyidina Usman yana da kaso a cikin wannan ayar, Allah ya ƙara masa yadda. Yana daga falalar da Allah ta'ala ya yi masa, Sayyidina Usman an rubuta masa lada na halartar yaƙin Badar. Gashi kuma bai je yaƙin Badar ba, bai je ba. Abin da ya tsaye da shi shine ya shagaltu da jinyar matarsa Ruqayya, 'yar ma'aikin Allah, ba ta da lafiya. Rashin lafiyan da a wannan rashin lafiyan ba ta tashi ba, shine rashin lafiyanta na tafiya, a wannan ne kwananta ya ƙare. To wannan jinyar da ya tsaya shi ya hana shi fita ghazwatu Badarin. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwaya ta al-Imam al-Bukhari, kamar yadda Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ma'aikin Allah ya ce, inna laka ajra man shahida badaran wa sahamahu. Hakika ya tabbata gare ka, ya kai Usman, lada na wanda ya halarci yaƙin Badar da kuma kaso na ganima da ake kasawa a bayar, kai ma ya tabbata a baka. Sannan kuma ahalu Badar gaba ɗayansu 'yan aljanna ne. Ahalu Badar, Allah ta'ala ya yi tsinkaye a kan zukatansu, sai ya ce musu ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku. Yana daga falalarsa, Allah ta'ala ya rubuta masa ladan bai'atul Ridwan, tare da kasancewarsa shi ma bai yi bai'ar ba da kansa, amma Annabi ya yi bai'a a maimakonsa, tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi jakadanci, ya aike shi zuwa kuffaru Quraish akan wata tattaunawa, sai zama mai wakiltar musulmai, mai magana da yawunsu. To sanda kuma za a yi bai'a din bai dawo ba, sai ake ganin kaman an tsare shi, saboda tsare shi ne ma ake ganin sun tsare shi bai fito daga Makka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai masa bai'a, zai shiga yayi yaki, saboda an riƙe Sayyidina Usman. To a daidai sanda aka yi bai'a din, kowa ya zo, Annabi ya shimfiɗa hannu, ya ɗaura hannunsa akan na manzon Allah a matsayin alkawarin ba zai gudu ba.
Sai dai ko yayi shahada ko kuma a'a su samu nasara, ko a samu fathun qarib ko kuma a samu a'a shahada. To akan wannan bai'a din da aka zo babu Sayyidina Usman, Annabi sai ya cire nasa hannun na dama, sai ya ɗaura shi akan hagu, sai ya ce wannan ta damar hannun Usman ne a maimakon hannun Usman, gashi na ɗaura a kai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya wakilce shi, yayi wa kansa da kansa bai'a a matsayin hannunsa na dama yana wakilcin Usman, hannunsa kuma na hagu yana wakilcin nasa hannun sallallahu alaihi wasallam. To kowa kwa ya san hannun ma'aikin Allah shine mafi alkhairi daga hannun Usman, kuma Sayyidina Usman shi ma zai buƙaci haka, a ce hannun manzon Allah ne ya bai'a a maimakon nasa hannun. Wannan ma ƙarin daraja ne, kuma Usman radiyallahu anhu zai samu ɗaukakar daraja da wannan. Yana daga falalarsa su wa'annan ahlu bai'atul ridwan, hadisi ya tabbata cewa ɗaya daga cikinsu ba zai shiga wuta ba, dukkaninsu katɗinsu ba za su shiga wuta ba. Allah ta'ala kuma ya saukar da nassi na Alkur'ani cewa wa'annan mutanen sun sami abin da yake shine matuƙa gaya wanda duk wani mutum na ƙwarai yake nema, shine yardar Allah, wanda yardar Allah ita ce mafi girman abin da mumini yake nema, ridallah. In Allah ya yarda da kai, ka gama samun komai, duk wani arziki ya cika a tare da kai. To Allah ta'ala ya tabbatar da waɗannan mutanen masu bai'atul ridwan cewa sun sami yardarsa cikin faɗinsa, laqad radiyallah, hakika Allah ya yarda, anil mu'minin, ya yadda da wa'annan mu'minan, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, sanda suke maka bai'a a ƙarƙashin bishiya, bai'atul ridwan. Fa alima ma fi qulubihim, Allah sai ya san abin da yake zukatansu. Sakamakon wannan ilmu zuhur ya bayyana, aka gani a fili. Fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba.